Wannan shi ne Rear Admiral Idris Abbas, wanda yanzu shi ne sabon shugaban rundunar sojojin ruwa ta Najeriya. Idan kuka ji labarin shi, akwai tausayi sosai kuma yana ɗauke da manyan sarƙaƙiya a cikinsa. Asalinsa ɗan jihar Filato ne, an haife shi ne a birnin Jos, amma a lokacin da ya nemi shiga makarantar sojoji ta NDA, gwamnati a lokacin ta ƙi ba shi katin shaidar zama ɗan jihar Filato, saboda nuna ƙabilanci bisa la'akari da cewa Bahaushe ne sannan kuma Musulmi ne. Bai karaya ba, bai yi kuka da ƙaddara ba, sai ya koma jihar Kano, ƙaramar hukumar Nasarawa, inda a lokacin mahaifinsa ya fito ya neman masa katin zama ɗan Kano, shi ne ya yi amfani ya shiga makarantar sojoji ta NDA. Yau ga shi wanda aka hana katin zama ɗan jihar Filato shi ne yanzu shugaban rundunar sojojin ruwa na Najeriya. Wannan lamari ya nuna cewa abin da Allah ya ƙaddara wa bawansa babu wanda zai iya hanawa. Idan Allah ya nufe ka da ɗaukaka, duk duniya babu wanda zai iya toshe maka wannan hanya, ko da duniya gaba ɗaya ta taru don hana ka ne. Darasi a wannan labarin: kada mu raina kowa saboda ƙabilarsa ko addininsa, kada mu hana mutum damar da ya cancance ta, saboda ranar da Allah ya ɗaukaka shi tarihi zai tuna da irin waɗannan abubuwan da suke faruwa. Yanzu tambayar ita ce, mutanen jihar Filato da suka yi watsi da shi ko kuma mutanen jihar Kano da suka karɓe shi, su waye suka fi murna da wannan nasara? Kuma a ganin ku su waye zai fi fuskanta? Ubangiji Allah ya taimake shi a sabuwar wannan amanar da ya ba shi, sannan ya kare shi da dukkanin wasu maƙiyansa, ya ba shi daman cika alƙawuran ɗaukaka tsaro da kare al'ummar Najeriya baki ɗaya.